Amma ba'd. A yau ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan kana, insha Allah za mu wasala da karatunmu akan darajoji na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, yani mu faɗi darajojinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi tun yana da shekara 24 da watanni, yani irin darajojin da Allah ya bashi kafin ya zamo annabi a zahiri, amma shi a baɗini shi annabi ne tun Annabi Adamu yana tsakanin laka da tabo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darajojinsa abu ne wanda ya fi ƙarfin baki ya faɗe shi, abu ne wanda ya fi ƙarfin takarda ta ɗauke shi, abu ne wanda ya fi ƙarfin alƙalami ya rubuta shi. A duk lokacin da zaka faɗi darajojin annabi, idan ka kai ƙarshe ka ƙure ka kai inda ba za ka iya faɗan gaba ba, to za ka samu wani anan ne zai ɗora a ci gaba da yi. To duk yanda ka faɗi darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka gama faɗan darajojinsa ba, kai dai ka faɗi abin da ya sauka a bakinka, ka faɗi abin da iliminka ya hango. Wasu abubuwan idan aka nuna maka su sai kai mamakin abun yanda yake faruwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da tun yana shekara 24 da watanni, bai kai shekara 25 ba, da wata 8 ne. Ya zo ya wuce ƙofar gidan Sayyida Khadija. Ta bana shi wannan ƙofar gida na Sayyida Khadija, ƙofar gida ne wanda ya haɗa mutane da yawa. Akwai bayi, akwai ma'aikata, akwai wanda suke neman aiki suna zaune a wannan ƙofar gidan, akwai wanda suke neman a taimaka musu da abin da za su ci, sun tattaru a wannan gidan. Sannan kuma ga manyan malamai na Yahudawa a wannan wuri, saboda albarkar wannan gida ya tara jama'a daban-daban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya wuce, sai wani malamin Yahuda sai ya ga wucewarsa. Yana ganin wucewarsa sai ya kira Khadija yake cewa akwai wani saurayi da ya wuce yanzu nan, ki tura wani yaro daga cikin yaran ki su kira, ya kira man shi. Shikenan sai aka tura wani bawa ya ruga bi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidan, sai Khadija take cewa wannan ne, tana nuna malamin Yahudun kenan. Sai malamin Yahudun ya ce lalle shi ne. Sai Khadija take cewa ai wannan Muhammadu ne dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Sai wannan malamin Yahudu yake cewa ya Muhammad, ka yi haƙuri in diba kafaɗarka, akwai abin da nake son in gani. Yana duba sai ya ga wannan khatimin na annabta. Daman ya karanci siffarsa a cikin Injila. To kuma da ya ƙara duba wannan kallon da ya ma wannan hatimin sai ya tabbatar da haƙiƙanin abin da yake zato. Wannan bai hudan sai ya faɗi a some. Sai da Khadija radiyallahu anha take ce ma wannan bai hudan, dangin wannan bawan Allah ko baffaninsa sun hana dukkanin wani bayahude ya raɓe shi. A yau da baffaninsa sun ganka da za su iya ci maka mutunci. Wannan bayahude yana cewa ya Khadija, ya ce wallahi wannan mutum da duk mutanen duniya za su taru akan su cutar da shi, ba za su iya cutar da shi ba. Abin da nake son in nuna miki, ina son in nuna miki me matsayinsa. Ya ce ina son in nuna miki wannan shine ma'aboci hujjoji. Ina son in nuna miki wannan shine annabin da ya zo da addinin da zai karya dukkanin addinai. Ya ce ina son in nuna miki wannan shine annabin da aka aiko shi a garin Tuhama. Wannan shine maba'usun fit Tuhama. Dama ita garin Makka ana kiranta Tuhama, duk da dai akwai dutse a garin Makka shi ma Tuhama. Akwai wani ƙauye a cikin Yaman ana kiran shi Tuhama. A cikin Makka ma yankin Hijaz akwai ƙauyen da ake kiran shi Tuhama, amma garin Makka ma yana da suna Tuhama. Ya ce wannan shine wanda aka aiko shi a garin Tuhama. Ya ce ya Khadija, ina faɗa miki gaskiya, aljanna ta yi farin ciki ga duk matar da ta auri wannan. Za ta samu daraja na duniya, za ta samu daraja na lahira. Sai na Khadija radiyallahu anha sai ta ji wannan magana ya shige ta sosai, ta ji soyayyar ma'aikin Allah ya kwanta a cikin zuciyarta. Sai da ta bari dukkanin mutane sun watse, sai ta kira wannan malamin Yahuda take tambayarsa, take cewa ka fara bani tarihin Muhammad, har ka ce gahi kaza ne, gahi kaza ne, kai masa bayanin duk abin da ya faɗa a baya. Sai ce lalle haka ne. Ta ce to waye ya faɗa maka tarihin Muhammad har ka san shi waye ne? Waye ya faɗa maka tarihinsa? Sai ce na karanci tarihinsa ne a cikin Injila. Na karanci cewa mahaifiyar shi za ta mutu yana da shekara 6. Na karanci cewa mahaifin shi zai mutu yana cikin cikin mahaifiyarsa. Na karanci cewa kakansa shi zai karɓi renonsa. Na karanci cewa bayan kakansa babbansa zai karɓi renonsa. Yace kuma na karanci cewa zai auri wata mata daga cikin Qurayshawa wadda tafi kowa dukiya, tafi kowa yawan bayi, tafi kowa masu hidima, tafi kowa tausayi da adalci.
Sai ya ce, Khadija, ki riƙe wannan magana, wallahi annabin Allah ne kuma Allah ne ya aiko shi a wannan garin Makka. Wannan magana ta wannan Bayahudan sai ya ƙara ratsana na Khadija. Bayan ya mata maganan farko ta keɓance da shi, sai ya sake faɗa mata wannan magana. Sannan bayan haka sai da Khadija wannan maganar da aka faɗa mata ta gaza zama, sai ta rubuta takarda laita ta aika ma baffanta. Akwai Warqatu bin Nawfal, ta aika masa ta ce, to tunda kai ma malami ne, ka san Injila, ka san Attaura, ka san sufuf, dukkanin sufuf da suka shuɗe ka karance su, ina son ka bani tarihin Muhammad. Shi wannan Warqatu bin Nawfal da ya ɗauko tarihin yana bata siffar yadda wannan bai Yahudan yake faɗa mata, haka yake faɗa mata, har sai da aka zo akan cewa zai auri wata mata daga cikin Qurayshawa wadda ta fi kowa kuɗi, ta fi kowa yawan masu hidima, ta fi kowa tausayi da imani da taimaka ma talakawa. Sai da Khadija, sai Warqatu bin Nawfal maganar da ya faɗa mata sai ce, ya Khadija, ina miki albishir. A wannan lokacin duk garin Makka ba mace wadda ta yi kuɗin Khadija. Domin saboda tarin kuɗinta, sai da Khadija ta bi da tarin kuɗinta ya kai ga dabbobin da suke ɗaukar kayanta suna yawatawa da shi, ya kai adadin raƙuman da ke ɗaukar kayanta, raƙumi 40,000 suke ɗaukar kayanta suna safara da shi. Kaga ko ita ce babbar mai kuɗi a cikin garin Makka, duk da akwai waɗanda suke kusa da kuɗi a kare, suna kusa da kuɗi, sun yi kusa su kai ta kuɗi, amma ba wanda ya kai ta kuɗi. Raƙumi 40,000 yake ɗaukan kayanta suna wazza'a su a duniya. Waɗansu raƙuman za su je Misira, wayansu za su je Ethiopia, wayansu za su je Yaman, wasu za su je Ta'ifa, wasu za su je Iran, wasu za su je Iraq, wasu za su je Sham, wasu za su je Qudus. Dukkanin Sharqil Awsat raƙuman ta ne ake rabawa, raƙumi 40,000 suke raba mata kaya. Sannan raƙuma waɗanda suke kiwo, sai da Khadija tana da raƙumi 25,000 waɗanda matan raƙuma ne masu kiwo. Kaga ko akwai dukiya. Sai da Khadija, babu wani balarabe da ke garin Makka face akwai danginsa yana aiki a gidan Khadija. Dukkanin Laraba Makka kowane zaka samu akwai zuriyarsa wanda yake yi ma Khadija aiki saboda tarin dukiyarta. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan gaba, wata rana yana shigowa gida sai ya samu babbansa Abi Talib. Babbansa Abi Talib yana ya ransa ya ɓaci, yana cikin baƙar ciki. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, ya baffa, menene ya sanya ka cikin damuwa da bakin ciki? Ni idan na ga damuwarka ni ma ina shiga wata damuwa ya baffa. Abi Talib sai ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka yake cewa, ya kai ɗana, abin da ya sa ni wannan kuka, abin da ya sa ni wannan damuwar da ka gani, shekaru na ya ja, ba ni da dabbobi na raƙuma, ba ni da tumaki, ba ni da zinare, ban da azurfa, gashi kuma shekaru na ya ja, ni kuma abin da nake guri a rayuwata son nake in ga aurenka. Idan na ga na yi maka aure sannan hankali na ya kwanta. Kadiba tausayi wurin wannan dattijon, bakin cikinsa ya aurar da annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin Abi Talib ai yana da yaya, yana da Ɗalibu, yana da Aqilu, yana da Jafar Ali, amma dukkanin su wannan ba su ba ne gabansa. Abin da ke gabansa, ga shekaru ya kama shi, ga talauci ya kama shi, ga jikinsa ba ƙarfin da zai iya neman kuɗin da zai aurar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan bakin cikin shine yasa Abi Talib yana kuka yana zubar da hawayensa. Sannan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, ya baba, to menene shawara, menene za mu aikata ga wannan abin da yake damun ka ya baba, mu samu mafita a wannan abin da yake damun ka? Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tambayarsa shawarar da za a yi. Sai Abi Talib yake ce ma Annabi, akwai shawara. Yace shawara ɗaya ce wadda nake gani. Yace akwai Khadija, tana da tarin dukiya, bayan haka kuma tana sanya mutane a cikin dukiyarta suna aiki, tana sanya su suna aiki tare da ita. Saboda haka abin da nake so, in fa ka yarda, ka duba fa, shi ma duk da bakin cikin da ya shiga yana neman yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana shekara 24. Yace idan ka yarda za mu je gun Sayyida Khadija, mu je mu nema maka a sanya ka cikin ma'aikatanta, kai ma ka zama ma'aikaci a cikin ma'aikatanta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda tarbiyya da biyayya da ladabi da son wannan babban nashi sai ya ce, baffa, duk abin da ka tsara ni naji nabi, babu jayayya. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan lokaci na Khadija ta auri mutane guda biyu kafin wannan. Akwai wani ana ce mai Amru, akwai Atiku. Wa'annan mutanen su ne ta aura kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akan wannan gabar da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ratsa Khadija, Khadija tana da masoya masu kuɗi wanda suke shahararri masu tarin yawa.
Masu tarin yawa, irin su Aba Jahali, irin su Aba Sufyanu, irin su Sarkin Kisra, Hirkala, dukkaninsu wannan suna neman ta da aure. A wata ruwaya an ce hadda Hamza, a wata ruwaya an ce hadda Abbas, hadda Abi Lahab, a wata ruwaya duk suna neman ta. Sannan Khadija take jin soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga zuciyanta. Wata rana sai bacci ya gagare ta. Ta tashi da dare ta je gun wannan baffan nata Warqatu bin Nawfal. Take cewa, ya baffa, ina da masoya da yawa, manema na suna da yawa, amma dukkanin su ni ba su ne a gabana ba, duk ni ba su nake so ba. Suna sona, ni ba na son su. Amma abin da nake so da kai, menene zan yi yanda zan ga Allah zai nuna min mijin da zan aura? Sai yake ce mata akwai abin da za a yi. Ya ce ki ebo ruwa, ta ebo masa ruwa. Daman masanin Injila da Attaura ne. Ya yi tofi a cikin wannan ruwan, ya ce, ya Khadija, ki wanke fuskar ki. Ta wanke fuskar ta da wannan ruwan. Sannan ya ɗauko alƙalami ya rubuta mata sunayen Allah a cikin Injila, ya ce ki naɗe wannan kilaya ki sa ƙarƙashin hilonki ya Khadija. Idan kika sanya wannan a ƙarƙashin hilonki, to za ki kwanta da dare, duk abin da ke mafarki da shi, duk wanda aka nuna miki wannan shine mijinki. Sai da Khadija radiyallahu anha sai ta ce ta yi farin ciki da wannan kuma ta yi murna. Ta ɗauko ruwa ta wanke fuskanta, sannan ya rubuta mata wannan ismul a'azam a cikin Injila, ya miƙa mata, ta naɗe shi, ta yi laya, ta sanya ƙarƙashin hilonta, sai ta kwanta. Farkon dare, dare bai ma tsala ba, sai ga hina na Khadija ta yi mafarkin ga wani mutum ya fito daga gidan Abi Talib. Wannan mutumin yana kan doki na haske, dan dokin da ya hau doki ne na haske wanda idan kana nan gefen kana hango abin da yake can, kamar madibi ne doki, doki na haske. Shi kuma mutumin da yake kan wannan dokin ya sha kwalliyar da ita tun da take bata taba ganin mutumin da ya sha irin wannan kwalliyar ba. Sai da Khadija tana ta kallon wannan mutumin ya fito daga gidan Abi Talib, wannan dokin duk inda idonsa ya hango can kafarsa take takawa, sai wannan dokin ya shiga cikin gidan Nana Khadija. Yana shiga cikin gidanta saboda jin daɗi da fara'a, ta rungumo shi, ta sauke shi akan ɗakinta, a cikin ɗakinta, ta sumbance shi kawai, ta farka daga bacci. Tana farka cikin wannan daren ta taso, ko bayanta bata sanar ma ba, saboda jin daɗi da fara'a ta taso ta zo gidan baffanta. Tana zuwa da ta samu baffanta ta faɗa masa a mafarkinsa, ga yanda na gan. Warqatu bin Nawfal yake ce mata, to wannan ya Khadija, tace ta ga mutum ga kalansa, ga kalarsa, ga yanda yake, ga yanda yake, yana kan doki na haske, ya fito daga gidan Abi Talib ya shiga gidana. Take cewa sahiyata ta yi haske, yammaci na yayi ni'ima. Sai Warqatu bin Nawfal yake cewa, kin dai ga abin da ya faranta miki rai ko ya Khadija? Tace wallahi ta ga abin da ya faranta mata rai. Tace wani mutum ne ya fito akan doki, dokin na haske ne, ba doki irin dawakin da na sani ba ne, doki ne wanda kana ganin abin da ke cikin cikinsa saboda kyau. Mutumin shi ma kyawansa ban taba ganin namiji mai kyawansa ba, ya fito daga gidan Abi Talib ya tasamma cikin gidana, sai ga a cikin ɗakina. Sannan Warqatu bin Nawfal yake cewa ina miki albishir ya Khadija. Yace wannan shine arzikinki, ya ce wannan shine shiriyarki. Yace kin san waye ki mafarki da shi ya Khadija? Yace shine annabin wannan al'umma, shine wanda zai kwashe mu wannan al'umma bakin ciki, shi zai yaye mata bakin ciki, shine wanda zai ceci wannan al'umma, shine wanda zai fidda wannan al'umma daga cikin duhu ya kai ta cikin haske. Yace shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace shine shugaban Larabawa da Ajami. Yace shine Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf dan Faharu. Ya lissafa mata wannan abubuwan da zai faru da ita. Khadija ta yi farin ciki, farin ciki, babban farin ciki. Sannan ta koma tana cikin farin ciki, tana ta tun daren da ta tafi tunane take yi, ba ta yi bacci ba har gari ya waye, tana tunanin yaya, wace hanya za a bi a samu wannan annabi, hanyar da za a bi a same shi. Kadiba wanda babbansa yake bakin cikin ya zai ya auratar da shi, amma yau gahi wadda tafi kowa kuɗi tana ta ƙoƙarin yaya za ta yi ta samu shiga gidansu ta aure shi. Sannan Khadija bayan Ta ɗauki lokaci ba ta yi bacci ba har gari ya waye. Shi kuma a wannan lokacin ne ya yi daidai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shawarar da suka yi da Abi Talib, sai ya kira dukkanin baffaninsa aka je a Ka'aba ana shawara. Ana gama shawara, Hamza ya ce ba zama za mu yi ba kuma ba gida za mu koma ba, don haka mu tasan mu gidan Khadija. A cikin wannan daren da ta yi tunane, washe garin daren suka je da safe suka bubbuga mata ƙofa. Kaga kenan bakin abin nan soyayyar da yake cikin zuciyarta tana neman mafita, to ka gani Allah ya bata mafita. Tana neman ya za a yi ta shiga gidan Abi Talib ta nemi soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau ga yan gidan Abi Talib dukkaninsa sun taso sun taso ma gidan Khadija. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya arzuta ta ta inda bata yi tsammani ba. Ita tunaninta sai ta bi hanya, ta bi kafa, ta bi kafa ta samu isuwa ga mijinta. To gahi yau gidan mijinta ne suka zo har gidanta. Tana saman gidanta, tana da bene hawa ɗaya, tana sama a kwanci. Tun dare ba ta yi bacci ba, tunani take har gari ya waye kuma bata ci abinci ba. Sai suka bubbuga ƙofa, suna bubbuga ƙofa sai baiwa ta fito. Tana fitowa sai ta ce, suka ce sun zo gun Khadija ne. Ta ce to ku jira a ƙofar gida in je in faɗa mata. Ta tsaye da su a ƙofar gida, ta je ta ce ya maulati, ta ce Abi Talib ne da jama'arsa duk gasu sun zo gidanki. Khadija buɗar bakinta saboda daɗi, tana saboda murna da farin ciki, daman tunanin abun take yau ga abun ya zo gidanta. Sai ta kama yi ma wannan baiwar faɗa, kin kawo su falo, kin ba su abinci, kin ba su masauki. Bai wannan ta ce a'a. Khadija ta ce ya za a yi ki musu haka? Ta yi sauri ta sauko ta sa su falo ta ba su abinci. Sannan sai ga sai da Khadija ta sauko, ita tunaninta da suka zo ai tare da Muhammad suka zo sallallahu alaihi wa alihi. Kadiba kunya a mata na annabawa, sai da Khadija da ta zo ba ta yi magana da su gaba da gaba ba, a cikin shamaki, a cikin hijabi, ba ta kalle su fuska da fuska ba. A bayan shamaki ta ce muku sannunku da zuwa, ‘yan manyan gida, shugabanni, masu Safa da Marwa, masu Zanzan, masu abaku baisa, ta kirara su da abubuwan da Allah ya hore musu a wannan garin Makka. Ta ce me ke tafe da ku? Da wata buƙata ce kuke nema a wurin Khadija, ai aika man za ku yi in je in same ku, ba wai ku ne za ku taso ku zo ku same ni ba. Khadija girmamawa. Sannan Abi Talib yake cewa ya Khadija, buƙata ce muke da ita wanda buƙatar za ta zame miki alkhairi daga baya, saboda Abi Talib ya san waye ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace buƙata ne muke nema a wajenki kuma buƙatar za ta zame miki alkhairi. Kaga ana neman buƙata a gunta kuma ita ce alkhairi akan ta ya Khadija. Sannan Khadija ta ce menene buƙatar naku? Sai ya ce Muhammad ɗana, ina nema masa aiki a cikin dukiyarki kamar yadda ki sa mutane su yi miki aiki a cikin dukiyarki ki sallame su, to shi ma ina son ki sanya shi a cikin wannan dukiyar, shi ma ki riƙa sallama sa ya Khadija. Ta ce ya Abi Talib, Muhammad ba wai shi dan aiki ne a cikin dukiyata ba, shi manaja ne, mudiril amma ne ga wannan dukiyar ta. Dukkanin dukiyar na ba shi rikonta a hannunsa yayin da yake so. Ya ɗauki dukiyar ya je duk duniyar da yake so, na sauwaƙe masa. Kaga yara idan suna aiki ƙarƙashin mai gidansu, mai gidan zai ce ka je gari kaza, kar ka je gari kaza ko? To ita abin da shi annabin ya zaɓa ya tafi garin da yake so da dukiyar, ba Khadija ce za ta zaɓa masa garin da zai tafi ba. Sai ta ce ina Muhammad ɗin? Ita ba wai tunaninta dukiyar ba, tunaninta ta gansa. Kafin ya zo take cewa qurrata aini, Nura qalbi. Haka take ta kirara shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce ba mu zo da shi ba. Sannan sai Abbas ya miƙe ya ce ku zauna zan je in nemo shi, na san inda yake zama. Sannan da Abbas ya tashi sai ya je Ka'aba, ya je aitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya Ka'aba. Ya tashi akwai wata gona ta Banu Hashim, ya ta sama wannan gona ya je bai same shi ba. Sannan Abbas sai ya ta sama kogon Hira. Daman wannan wuraren ake samun sa, duk wurin ibadu anan ake samun sa. Ko da ya je waccan gona tasu ya huta, ya ci abinci, ya dan yagi abubuwan kayan marmari, ko kuma zai je Ka'aba ibada, ko zai je kogon Hira ibada. Abbas yana zuwa kogon Hira sai ya tadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kwance wurin da Annabi Ibrahim yake kwance. Dama wannan kogon annabawa ne. Annabi Ibrahim inda Annabi ya kwanta anan ne Annabi Ibrahim yake kwanciya, ya lulluɓa da mayafinsa. Da Abbas yana leƙa a kogon Hira sai ga Annabi can kwance ya lulluɓa da mayafi, sai ga makeken maciji ya nannaɗe, ya ɗora kansa, ya fasa kansa yana daidai da kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abbas da ya ga wannan macijin, tunaninsa macijin mai cutarwa ne, sai ya ciro takobinsa yana lallabawa, yana lallabawa akan zai kashe wannan macijin.
Shi kuma wannan macijin da ya fasa kansa ya furo masa iska, iskan ya ɗauki Abbas ya buga shi a bangon dutse, Abbas ya faɗi yana ya kai ɗana ka cece ni, ya kai. Wannan macijin yana jin ana cewa ya kai ɗana ka cece ni, sai macijin ya ɓata. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya buɗe idonsa. Yana buɗe idonsa sai ya ce ya kai baffa, ya aka yi na ganka an jefar da kai, na ga takobinka a can ta faɗi a tuɓe, kuma kana kiran in riske ka? Sai ke cewa ya ɗana, na zo wajen ka ne sai na tadda wani maciji a gefen ka, na ɗauka mai cutar da kai ne, shine na yi niyyar in kashe shi, shi kuma macijin da ya yo kaina sai ya ɗauke ni ya buga ni a wannan dutsen, shine nake neman ka taimake ni. Yake cewa ya kai baffa, ai ba maciji ba ne, wannan mala'ika ne. Kullum duk sanda zan zo wannan wurin sai ya zo mun yi hira da shi, ya ce Allah ne yake turo shi ya tsare ni. Bayan mun yi hira da shi sannan sai in zan yi bacci ya tsare ni dan kar wani abun cutarwa ya same ni. Mala'ika ne ya zo da siffar wannan macijin. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle gaskiya ne, kuma na yarda da wannan maganar da ka faɗa. Yace ba yau na saba ganin darajojinka ba. Yace akwai lokacin da aka kai ka gun Halimatu Sa'adiya, da aka kai ka shayarwa, na je ganin ka kana jinjiri. Da na je ta ce kana ɗaki, da na leƙa ɗakin sai na ga wata ya sauka kana wasa, da in ya dawo nan ta nan watan ya dawo ta nan, haka kake yi da watan nan. Yace he na leƙa na ga wata ya dare biyu. Yace tun a lokacin na san falalarka, duk abin da ka faɗa na yarda da shi. Sai Abbas ya ce amman ga wata daraja. Annabi ya ce a ina? Sai Abbas ya ce a gidan Khadija. Kaga daraja kan daraja. Yace a yau Khadija ta ce kai ne amintacce a dukiyarta, kai ne amintacce, kai ne mudiril amali shu'unil hazihil mal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam he ya ce kuma Khadija ta ce ka tafi garin da duk kake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ina son Sham, ƙasar Suriya kenan. Sai ya ce to tashi mu tafi. Za su tafi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kai baba, kai babana ne a gida, amma a gun wannan tafiyar ka biyo bayana. Yace duk inda na taka ka taka saboda a rage tafiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya taka, Abbas in ya taka gurbin kafar Annabi, tafiyar da za su iya kai minti 10. To daman shi Annabi duk inda zai je a garin Makka, duk inda zai je a duniya ma ba a garin Makka ba, haskensa yake fara leƙa wurin kafin ya zo. Haskensa zai haska wurin kafin ya zo. To sai Khadija tana saman beninta, idon ta yana ƙasa, tana duba ina masoyinta zai shigo. Duk wannan jama'an da ke wurin ba su ba ne tunaninta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai take ganin haske a cikin wannan siwan haima wadda aka kafa ta, haske yana falau yana haskaka ta. Sai ta kira bawanta Mai Sarata, take cewa ya kai Mai Sarata, ya aka ka bar wannan wurin rana tana shiga a wannan wurin, ya baka gyara wannan haima ba? Yace wallahi ya Khadija, na gyara wannan hema. Yace sai dai idan hasken Muhammadu ne yake haska wannan hema. Kafin ya rufe bakinsa sai ga su sun shigo gida. Khadija tana duba sai ta ga lalle haskensa ne yake haska wannan hema. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana shigowa wurin, dukkanin baffaninsa suka miƙe tsaye har sai da ya zauna a tsakiya, suka masa wurin da zai zauna, sannan suka kewaye shi. Sannan sai da Khadija ta zo ta rera masa baituttuka guda shida, tana rera masa baituttuka cewa ya farin wata, ya nura kalbi. Tana ta rera musu baituttuka na soyayya, ya habibi, ya nura kalbi. Haka take ta rera musu baituttuka yadda ta masa baiti guda shida daban-daban. Sannan take cewa ni wanda zai tafi da dukiyata, tunda an ce zaka tafi da dukiyata, zan faɗi abin da zan bayar. Ta ce abu na ɗaya, zan ba da uƙiya 100 na jan zinare ga duk wanda ya tafi da dukiyata kasuwa ya dawo. Sakamakon da zan ba sa uƙiya 100 na jan zinare, zan ba shi kuma uƙiya 100 na farar azurfa. Sannan zan ba shi raƙumi biyu maza, zan ba shi raƙuma ɗaya mace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin yayi magana sai Abi Talib ya buɗi baki ya ce mun yarda, Muhammadu ma ya yarda. Ya ce mun yarda, Muhammadu ma ya yarda. Sannan sai da Khadija radiyallahu anha take cewa ya Muhammad, ta ce ka iya ɗora kaya a kan raƙumi, ka iya sauƙewa? Saboda idan za ka yi jagoranci, kai ne mudir, kai ne manaja, dole ne a zamuna ka ƙware a wannan aikin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na iya. Sai ta ce ya mai sarata, aje a can zariba ta raƙumma, ma'ana wurin da ake ɗaura raƙumma, aje can wannan wurin ka duba ka gani yaya Muhammad zai ɗora ka akan raƙumi, yaya zai sauke. Ana tafiya akwai wasu raƙuma masu faɗa, wa'anda su masu faɗa ne, in sun ga mutum ma sai sun gama da shi. Mai sarata da ya tashi sai aka bullo ta wa'annan raƙuman masu faɗa. Wannan raƙumin yana ganin su mai sarata sun shigo wannan zaribar, Raƙumin nan sai idanunsa suka murtuke suka yi ja. Ya ɗaga baki yana musu cida, ya yo kansu. Abbas yana cewa ya mai sarata, da kada mu fara da wannan raƙumin mana, mu fara da mai sauƙin kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya babba ka ƙyale shi da shi in wannan za mu fara. Raƙumin yana yowar kansu da suka yi ido biyu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raƙumin sai ya durƙusa yana lasar duga dugin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana yake yi da larabci fasihi ba kuka na raƙuma ba. Larabcin da dukkanin mutanen da ke wurin suna jin abin da yake faɗa. Raƙumin abin da yake faɗa yake cewa kamar ni in kangare ma fiyayyen halitta, kamar ni in kangare ma annabin da Allah ya aiko ga dukkanin al'umma. Raƙumi yake cewa ban kai wannan daraja ba. Yace kuma na yi farin ciki da wannan annabin ya shafa bayana, haka raƙumi yake faɗa. Jama'ar da ke bayan Khadija akwai bayi da suka rako ta, buɗe bakin su suke cewa wannan sihiri ne, wannan sihiri ne, bayyanannen sihiri, wannan ya ƙware a wurin sihiri. Khadija ta ce wallahi ba sihiri ba ne, ta ce wannan aya ne. Ita ma Khadija sai da ta rera masa a wannan wurin, ta rera masa wasu baitutuka guda shida akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka za a yi tafiya, sai da Khadija take cewa ya Muhammad, wannan kayan da ke jikinka ba su ba ne kayan tafiya ƙasar waje, saboda zaka je ƙasar waje, zaka bar ƙasar ka, yana da kyau a ce kayanka sun fi wa'annan. Sai ce wannan kayan su kaɗai ne da ni. Sai ta ce amma da za ku ɗan yi jinkirin tafiyan nan, na so wasu kaya daga Misra, na ƙibɗawan Misra. Ta ce sannan ina da wani mayafi wanda na so shi daga Yaman. Ta ce ina da wani rawani wanda na so shi daga Iraki, amma da za ka yi jinkiri wannan kayan na ƙibɗawan Misra da aje in aka kai matela ya rage masu, sai a kawo maka ka sa su kai wannan tafiyar da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ki kawo su mu gansu. Daman shi annabi saboda ɗaukakar da Allah masa, kaya in dogaye ne in ya sa su yi daidai da shi, in gajeru ne in ya sa su yi daidai da shi. Ana yana sa kayan he aka ga kamar shi aka ɗinka, kamar telan da shi ya gwada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai aka yi shiri, aka tafi wani wuri da ake kiran shi Badaha. Wani kwari ne inda ake taruwa. Wannan kwarin da aka je duk in an taru matafiya nan suke taruwa wannan wurin. Idan aka gama taro duk wani wanda yake yayi jinkiri za a jira shi a wannan kwarin. Idan ya zo aka gama taro sai a ɗunguma a tafi ƙasar Sham. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je samu duk jama'a sun taru, sai ga Annabi shine gaba, tawagar Khadija sun fito bayansa. Ana zuwa da aka ga Annabi shine a gaba, masoyan Annabi suka daɗa farin ciki, suka ce tafiya ta yi albarka, tun da dai da Aminu za a tafi tafiya ta yi albarka. Maƙiyansa irin su Aba Jahal da sauransu suka tunkume suka yi shiga cikin baƙin ciki. Sannan da aka yi wannan taro ana nufin yammaci za a tashi ko safiya. Akwai wani ana kiran shi Muda'an bin Addi. Wannan Muda'an bin Addi ya ce ya qaumu, wannan tafiya da za mu yi bayan da za a yi wannan tafiya babu jagora ba shugaba. Idan za mu yi wannan taro mu yi gangami dukkan mu daga garin Tuhama mu ta samma ƙasar Sham, a ce ba mu da wani shugaba wanda zai control mu ya ba mu umarni ya yi muna hani, to kaga tafiyar mu hakan mu bai haɗu ba. Daman ƙarshen haɗin kai a ce an samu jagora wanda shine zai muna umarni, shine zai muna hani. Ya bi jama'a dukkanin su yana shawartar su akan ana da shugaba. Jama'a suka ce to sun yadda, har sai da suka fahimce shi suka ce sun yadda. To da suka ce sun yadda, kowanne a cikin su akwai wanda suke gani babba ne, kowannen su yana ga dan babban cikin su shi za a naɗa. Sannan akwai Banu Makhzum, su ne mutanen farko wanda suka ɗan fi yawan jama'a. Banu Makhzum suka ce mu mun zaɓi Amr bin Hisham, shine Aba Jahali. Sunan shi Amr bin Hisham, Hisham in shine babansa, shi sunan shi Amr. A da ana kiran shi Abul Hikima saboda yana da dubaru. Lokacin da ya tsananta ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sa masa baban jahilci. Ba wai baban hikima ba ne, bi ma'ana Abul Hikima, Abul ana ma'aboci jahilci. Amma in kace baban jahilci ma ai, amma ma'aboci jahilci. Abul yana ɗauka ma'abocin abu, zai iya ɗauka kuma babansa, bi ma'ana uba. In aka ce uba ma'ana ma'aboci kai shine ya haife ka kenan. Sai Annabi ya canza masa daga Abul Hikima, ma'aboci hikima, zuwa ga ma'aboci jahilci. To Banu Makhzum suka ce su sun zaɓi Aba Jahal shine shugabansu. Su Banu Makhzum suka ware wa Aba Jahal suka ce shine jagoransu, shine shugabansu. Sannan akwai Banu Addi. Banu Addi su kuma suka ce a'a, su sun zaɓi Munzar. Sun zaɓi Munzar bin Haris.
Suka ce Munzar bin Haris, Banu Addi su suka zaɓa. Sannan akwai Banu Zaharata, su kuma suka ce sun zaɓi Maisarata bin Hajjaj, shi kuma shine jagoransu. Sannan akwai Banu Luwa, su kuma suka ce sun zaɓi Abbas Sufyan bin Harb. To kaga wannan su hudun duk kowane sun nuna ga wanda suke so. Sannan akwai jama'a na Khadija, akwai jama'a wannan Banu Hashim, akwai Banu Muttalib. Da jama'ar Khadija da Banu Hashim da Banu Muttalib su kuma suka ce duk mun zaɓi Amin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Aba Jahal da ya duba ya ga jama'ar da ke bayan Annabi ya kusa yawan jama'a su duka. Aba Jahal ya san sun faɗi warwas, ya ciro takobinsa ya daki dutse, ya daki ƙasa, ya ce in za a cire kansa, in za a ƙwalƙwale idonsa, in za a sare wuyansa, ya ce ba zai yi ba Muhammadu ya jagorance shi. Ya dingi gaggaya masa magana. Hamza ya zo ya shaƙe Aba Jahal ya kai shi ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ɗaga shi. Ya ce ya baffa, ka daina rigima. A sanya za a yi tafiya, a fara yin tafiyar da fitina bai da albarka. Sannan Hamza sai ya ɗaga masa ƙafa. Da aka tashi ana cikin wannan kwarin sai ruwa ya zo aka yi musu ruwan sama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to abin da nake gani mu ɗauke kayanmu daga wannan kwarin mu mai da su kan duwatsu saboda ruwa yana zuwa. Dama idan aka ce jagora, ma'anar shugaba ka shiga gaba, ba wai ka ga mutum can ƙarshen ba jama'a na gaba. A shi shugaba duk wani abu shi zai baku control ɗinsa, kuma shi zai faɗa muku abin da yake tafiya. To shine shugabanci. To shi Aba Jahal ya yi baƙin ciki da wannan shugabanci. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam shugabancinsa zai fara aiki. A nuna masa shugabancinsa zai fara aiki a wurin. Ya ce ku tashi daga wannan kwarin, ruwa yana zuwa. Dukkanin al'umma har Aba Jahalin bai Musa ba, dan ya san waye ne Muhammad. Suka tashi suka koma kan wannan duwatsun. Akwai wani ana ce mai musu abu, shi kaɗai ya taurin ka, yace shi ba zai tashi ba. Wannan yaron yaushe ya fara tafiya, yaushe ya fara barin garin Makka ma har ya faɗa man wani ruwa yana zuwa, kuma yana da tarin dukiya. Wannan kogin da ya tashi cikowa ya ciko daga bango har bango. Kaga da ruwa zai dan fara zuwa da kaɗan kaɗan kila zaka iya guduwa, amma daga bango har bango ruwan ya ciko tam, ya ci irin cikon kwano. Ruwan ya zo ya tafi da Mus'ab da dukiyarsa gaba ɗayansu. Sannan suna wannan wurin kan duwatsu nan sai da aka yi kwana 4. Maisarata bin Hajjaj sai ya zo ya ce ya sayyadi, ya shugabana, ni shawara ta da mu ɗau dukiyar nan mu koma garin Makka. Idan wannan ruwan ya wuce sai mu dawo, da in muka zauna nan ruwan nan sai ya wata ɗaya sannan ya wuce. Za mu iya mu cinye dukiyar mu, mu cinye guzurin mu, kuma ruwan nan bai wuce ba, za mu yi asara. Wanda mu koma mu faɗa ma Sayyida Khadija abin da yake tafiya, ruwa zo ya tare hanya. To ya faɗi wannan magana da magariba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai maida masa raddi ba, sai ya kwanta bacci. Yana cikin wannan baccin sai ga wani mala'ika ya zo masa yake cewa ya Muhammad, idan gari ya waye ka tsaya bakin wannan kogin ka kira dukkanin al'umma ka su zo bayanka. Idan suka zo bayanka ka taka wannan ruwan kana cewa bismillahi wa billahi, dukkanin su koya faɗi wannan kalma za su taka saman ruwa su wuce. Yace wani tsuntsu zai je maka shaci, in ya shaca da fikafikinsa ku taka wannan shacin da ya muku. Gari yana wayewa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarci Maisarata cewa a yi kuwa dukkanin al'umma su yi shirin tafiya. Maisarata duk ya ce ku tashi za a tafi. Suna cewa Maisarata, ka san me kake faɗa kuwa? Wannan tarin ruwan kana da jirgin ruwan da zai tsallakar da mu har kake cewa mu tashi mu tafi, ina za mu je? Makka za mu koma? Ya ce a za mu tsallaka. To waye ya sa ka kai haka ya Maisarata? Ya ce shugabana ne ya sa ni Muhammadu, kuma ni ba zan saba maganarsa ba. Sannan duk al'umma aka tashi aka yi shiri. Da aka yi shiri sai aka dawo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu suna bayansa, shine gaba. Dama shine shugaban kenan. Aba Jahali daga nan ya ga shugabanci. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da dukkaninsu wanda zai shiga ruwan nan face sai ya ce bismillahi wa billahi, bismillahi wa billahi, sannan ya shiga wannan ruwa. To haka al'umman nan duk Maisarata ya faɗa musu ga abin da za su faɗa. Suna cikin faɗan wannan bismillahi wa billahi, kowa in ya faɗa haka suke taka ruwa kamar yadda zaka taka ƙasa, haka suka tsallake wannan kogin mai faɗi, wanda kogin ya haɗa dukkanin Sharqil Awsat, ruwansu yana tattaruwa a wannan kogin suna tafiya a tekun India. Shine kogin da ya ratsa Iran, ya ratsa Iraki, ya je ratsa Bahrain, ya ratsa Dubai, ya shiga kogin India. To shi yana kawo ruwa a damana a damana ne, yana da girman gaske. Haka jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka keta wannan kogin saman ruwa suka taka suka wuce. Sannan akwai mutane guda biyu, ɗaya ce bismillata wal uzza ya lume, ɗayan ma ce bismillata wal uzza shi ma lume. Amma duk wanda ya ce bismillahi wa billahi duk ya tsallake wannan wurin. Aba Jahal babu abin da ya hau kansa sai bakin hasada da jin haushi, ya ga shugabancin Muhammadu ya fara aiki. Sannan ana wuce wannan wurin. Aba Jahal da ya ga an wuce wannan wurin ya san Dai tun da shugaba ya fara aikin, akwai wata rijiya wadda in aka bar wannan wurin, tsakanin wurin zai kai kwana 3, zai kai tafiya kwana 1 da wani abu. In aka wuce wurin babu ruwa. Aba Jahal ya je a wannan rijiyar suka sha ruwa, suka cika gorunan su, sai suka binne wannan rijiyar. Ya ce to akwai wani bawansa da ake kiran shi Falah. Wannan bawansa Fala ce, ya Fala, zan saka aiki. Idan ka ɗauko man rahoton yadda Muhammadu ya mutu da shi da Banu Hashim, ka kai man rahoton yadda suka mutu, zan ɗiyauta ka, zan aura ma Balarabiya, zan baka dukiya. Ya bashi guzuri, ya ce ka ɓoye bayan duwatsun can, ka riƙa leƙa min Banu Hashim, tunda wannan rijiyar ce za su zo cikin kishirwa su zauna wurin nan, in babu wannan rijiyar za su iya mutuwa da kishirwa. Ka ɗauko min rahoton ya Banu Hashim za su mutu. Suka tashi suka tafi suka bar wannan wurin, duk inda za a ga shawu na dabbobi duk suka goggoge, kar a ga ma dabbobi sun zauna a wurin. Kuma wannan wuri ne mazauni ne, zango ne. Fala yana can kan duwatsu ya zauna yana leƙe, sai ga jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashim duka a bayansa. Ana zuwa daidai wannan wurin rijiyan sai suka zauna wannan wurin. Al'umma suka zo mu Annabi a galabaice. Mai sarata ya ce, ya sayyadi, wannan wuri akwai rijiya a da, in ba mu samu ruwa a wannan wurin ba za mu iya mutuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai inda ke da ruwa a wurin nan? Suka ce akwai rijiya. Da ya daga kansa sama yana kirara ubangijinsa, ita rijiyar take cewa zo gani nan, zo gani nan, zo gani nan. Rijiyar take kiran Annabi da kanta, take nuna wurin da take, ruwa yana taɓaɓɓugowa da kansu. Sannan aka gyara wannan rijiyar, suka sha, suka ba dabbobinsu, suka ɗiba a cikin abubuwansu. Wannan falahin ya ruga ya bi ta bayan duwatsu ya je ya samu Aba Jahal. Aba Jahal yana dariya saboda ya gan shi a guje. Ya ce ma ya ja da wannan, ya ce wallahi zai tabe. Ya ce da kunnuwa na nake jin rijiyar tana kiran sunansa, tana cewa ga ruwan, ga inda aka binne su. Ya ce duk wanda ya ja wannan wallahi ya ce zai tabe. Aba Jahal kunci kunci ya shigi Aba Jahal, kunci mai tsanani. Sannan Aba Jahal yana ta tafiya yana ta tunanin wace irin dubara zai ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zai ya sanya musu bakin cikin da zai wahalar da shi akan hanya. Ana tafiya akwai wani tafki, babban tafki ne, wani korama ce wadda take kawo ruwa, tana kawo ruwa a damana. Aka wuce wannan korama. Sannan da aka wuce ta sai aka shiga wata babbar fadama. Wata babbar fadama aka shiga, ita kuma ta shiga a cikin ƙasar Suriya. Wannan fadamar ta haɗa ƙwarin jeji, ta haɗa ƙwarin ƙasa irin macizai da zakuna da kuraye, babu abin da babu a cikin wannan fadama. Wannan fadama ana kiranta Daibatu, a cikin Suriya take. Da aka yana ta saƙa mine, yana ta saƙa a cikin zuciyarsa. Ana cikin tafiya cikin wannan fadamar, wani maciji da ya yi tumbe akan Aba Jahali, raƙuminsa ya zabura ya kada shi. Aba Jahali ta kaya zo sai da haƙarƙarinsa ɗaya ya karye. Aba Jahali aka same shi a some, aka fidda shi daga wannan fadamar, suka fito, aka yayyafa masa ruwa ya fito. Bayan hankalinsa ya dawo kansa yake cewa to yanzu na samu tarko. Ya ce irin wannan kayan da na sha, da Muhammadu ne ya sha shi na san ba zai rayu ba. Na tabbatar ba zai rayu ba in Muhammadu ya sha wannan kayan. Ya ce amma mu tsaya bakin wannan fadama, in mun zo za mu ce Muhammadu ya shiga gaba, shi ma abin nan da ya wahalar da ni ya wahalar da shi. Suka tsaya a wannan wurin, aka aje shi gefe gahi a ƙasa ana mai fifita. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Amr bin Hisham, me ya zaunar da ku nan wurin da ba wurin zama ba ne? Ai wannan ba wurin zama ba ne, ku me ya zaunar da ku? Aba Jahal ya ce wallahi kunya ce ta kama ni. Wallahi ya Muhammad, kunya ta kama ni da na shiga gaban ku. Ai ban cancanci kamar ni in jagorance ku ba. Ku ne masu Zamzam, masu Safa da Marwa, masu Ka'aba, masu yadda lisafawa, masu. Ya ce ai ban cancanci kamar ni ba in shiga gaban ku, ku ne ya dace ku shiga gaban mu a wannan tafiya da ake. Sannan sai Abbas ya ji daɗi ya ce alhamdulillah da wannan magana da ka faɗa. Alhamdulillah. Shi tunanin Abbas haɗin kai ya zo, tunda daman kai ya watse akan ba jagora, to yau Allah ya haɗa kansu, yana jin daɗi yana fara'a. Abbas ya shiga gaba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ammi, ya ce ka dawo baya, wannan shugabantar da mu da aka yi ba an yi shi ba ne da alkhairi, an yi shi ne dan makirci da shirya ta'addanci akan mu. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amma idan ta'addanci ne ko makirci ne ka bari in shiga gaba, ba zai same ni ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana shiga gaba, duk su Abbas suka biyo shi. Ana zuwa daidai da wannan macijiyan ta sake fitowa yanda ta fitowan farko.
Raƙumin annabi ya yi baya baya ya zabura. Annabi ya yi ma raƙumin magana. Ya ce, kai conka ya kai wannan raƙumin. Baka san khatimul anbiya ne akan ka ba? Baka san imamul mursalina ne ba akan ka ba? Baka san me ceton masu zunubi ba ne akan ka? Sannan wannan raƙumin sai ya natsu. Da raƙumin ya natsu, sai ya juya akan macijin. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana masa magana. Ya ce ma macijin, kai conka da abin da ka aikata. Daga ina ka fito? Ya ce kar ka sake fito ma wasu rukab matafiya a hanya kai musu irin wannan firgitarwa. Ya ce idan kuma ba haka ba, ni annabin Allah ne. Ni annabin Allah ne. Sai da ya maimaita mai sau uku, ya ce zan haɗa ka da Ubangiji na, shi ya san kala hukuncin da zai ɗauka tsakanin mu da kai. Wannan macijin yana jin kalmar mu ni annabin Allah ne, macijin sai ya kwantar da kansa a ƙasa. Ya yi ma annabi sujjada a wannan wurin, ya yi magana da larabci fasihi shi ma yanda raƙumin da larabci fasihi, haka wannan macijin shi ma da larabci fasihin larabci, wanda duk wanda ke wurin da ya ji wannan larabcin ya fahimci abin da macijin yake faɗa. Ya ce assalamu alaika ya Ahmad, assalamu alaika ya Muhammad, haka ya faɗa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salamun ala man ittaba al-huda wa khashiya awaqibur rada wa asara al-akhirati ala dunya. Yace aminci ya tabbata ga wanda duk ya ji tsoron a duk wanda ya bi shari'a. Aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a ya ji tsoron ƙarshen sa kar ya halaka. Dan idan ka cutar da annabi ƙarshen ka halaka ne. Lahira akan duniya. Sannan wannan macijin yake cewa ya Muhammad, ya ce ni ba maciji ba ne. Da larabci yake faɗa masa, duk suna jin wannan. Yace shi ba maciji ba ne, shi sarki ne daga cikin sarakan aljannu. Shi sarki ne daga cikin sarakan aljanu. Sunan shi Hamu ɗan Hamimu. Hamu ɗan Hamimu. Ya ce na musulunta ne tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, sai na roƙe shi na ce ina son ya cece ni a ranar alkiyama. Annabi Ibrahim ya ce shi kan ba ceto ba shi ba ne Allah ya zaɓa ya ba wannan ceton. Ya ce wannan ceton wani ne daga cikin ‘ya'yansa, sunan shi Muhammad. Annabi Ibrahim ya ce ka zauna wannan wurin, na maka alƙawalin in kana wannan wurin Muhammad zai biya wannan hanya. Ka duba ga maciji. Aljani ne ya zamo maciji yana jiran annabi shekaru dubun nan, yana jiran annabi ya zo don ya sanya shi cikin wa'anda zai ceta. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ya ce ya halarci wannan lokacin. Ya ce yana wurin aka ɗaga shi. Ya ce kuma lokacin da hawariyawa annabi Isa yake musu wasu ci da su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake musu wasu ci, ya ce shi yana wurin a lokacin. Sannan ya tayaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan macijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na saka a cikin wa'anda zan ceta. Na saka a cikin wa'anda zan ceta. Wannan maciji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amma kar ka sake tare mutane, ya ce shi abin da yake nema ya samu. A wata ruwaya aka ce macijin ya sulale ba a san inda yake ba, a wata ruwaya an ce annabi shi ya kashe macijin ya binne shi. To anan ne fa mutane fa wa'anda suke wurin suka ce lalle wannan abun ya girmama fa. Wannan abun mu'ujiza ta girmama, ga yau raƙumi ya masa magana, ga rijiya ta masa magana, ga maciji ya masa magana. Aba Jahal sai haushi ya ƙara yi masa yawa fiye da yanda haushin da. Sannan bayan an bar wannan wurin aka je wani kwari kusa ga garin da ake kiran shi Aila. Wannan Aila nan ne garin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zauna. Ya zauna wannan garin Aila. Da aka je wannan kwari da yake kusa da Aila, nan ma kishirwa ta samu mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tara yashi ya matsa shi da hannunsa, yana sakin wannan yashin yatsunsa suka dingi zubar da ruwa yanda ka san famfo yana zubar da ruwa. Suka ba dabbobinsu wannan ruwan, suka ibi wannan ruwan. Aba Jahal haushi ya ƙara tunkume shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma baffansa Abbas, ya ce akwai dabino? Ya ce akwai. Annabi yana cinye dabinon nan, wannan dan dabinon sai ya shuka shi take. Abbas yake cewa yaushe zai yaya? Annabi ya ce bayan sa'a, bayan ɗan lokaci. Sun tashi, Aba Jahal he ci ai sori a tafi saboda kare ga 'ya'yan dabino. Ana tashi ana ɗora kaya, wasu sun fara fita daga kwarin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma baffansa Abbas, ya ce ka je baffa ka ebo mana 'ya'yan dabino. Ya je ya ebo su kaya guda. Duk jama'an wurin suka ci wannan dabino cikin lokaci ɗaya, shuka wannan dabinon a lokaci ɗaya, wannan dabinon yayi 'ya'ya, aka ebo shi aka ci. Aba Jahal saboda bakin ciki ya ce wallahi ba zai ci dabinon sihiri ba. Kowa ci wannan dabinon ya ce ba zai ji na sihiri ba. Wannan mu'jiza ne. Annabi tun yana da shekara 24 da watanni yake da wannan mu'jiza. Tun kafin haka ma yana da mu'jizozin da suka fi wannan. An gunto wannan ne saboda abin da yake tafiya.
Sannan da wannan dabinon Abbas ya ebe shi ya kai mu al'umma duk aka ci. Aba Jahal ya ce ba zai ci dabinon sihiri ba. To kaga shi Aba Jahal ba wai dabinon ne ba son ya ci ba, a yana gaba da wanda ya kawo dabinon ne. Sannan sai suka bar wannan wurin, suna cikin tafiya sai suka shiga wata Madina da ake kiran wannan Madina Aila. A wannan garin akwai malaman Yahudawa masu tarin yawa. A wani ruwa ma an ce malaman sun fi mutum 40 wanda duk ƙwararru ne. A cikinsu akwai wani wanda ake ce mai Fulaiku, Fulaiku bin Yunan bin Abdussalim. Wannan shine ya fi su ƙwarewa da karatu, kuma shine gahi dattijo, gahi kuma makaho ne, gahi shine malamin su. Duk wani masanin attaura a wannan lokacin Fulaiku bin Yunan bin Abdussalim shine malamin sa. To Fulaiku bin Yunan bin Abdussalim ya ba akwai ƴaƴansa malamai, akwai almajiransa. To ya ba su wasu cincewa, dan Allah duk ran da kuka ga annabin nan da aka aiko a garin Tuhama ya zo ya bi ta hanyar garin namu, ku faɗa man, ni na yi alƙawalin zan masa maulidi, zan yanka raƙumma, zan yanka dabbobi ƙanana da manya akan maulidin jin daɗin wannan annabin ya zo garina. Kullum haka yake faɗa musu. Har wani ɗansa yake cewa, ya kai baba, za ka iya mutuwa da baƙin cikin wannan annabin bai zo maka ba, saboda tunanin soyayyar da kake masa bai zo maka ba, wannan baƙin cikin zai iya kashe ka. Gahi har ya makance. Ya faɗa musu alamunsa, ya ce menene alamunsa da za mu gane yana tafiya? Sai wannan Fulaiku bin Yunan yake cewa alamunsa in ko ga karabka daga garin Tuhama sun fito, to zaka ga haske, haske yana ɗagowa, to shine alamun yana cikin wannan jama'a. To ana nan wata rana sai suka ga haske yana ɗagowa inda ƙasar rana tana fitowa ko farin wata. Suka ruga suka faɗa masa, suka ce ya baba, yau fa ciwon ka ya warke, wannan bakin cikin da kake da shi na baka ga annabin nan ba, yau fa ga wani haske nan kuma an ce fatake daga garin Tuhama suna zuwa. Yace kun sha ku faɗa man su zo su wuce babu shi a cikin, kun sha ku faɗa man. Suka ce to yau wannan haske da muka gani ba irin na kullum ba ne. To abin da ya faɗa musu wannan Fulaiku bin Yunan bin Abdus Salim, abin da ya faɗa ma ɗalibansa da ‘'ya'yansa, ya durƙusa ya ce ya Allah, ya mahalicci na, ya wanda ya sammai da ƙasai, ina roƙonka dan wannan annabin da ka aiko a garin Tuhama ka buɗe man idanuna. A take idanunsa suka buɗe, yake ce ma ɗalibansa, to ku duba ku ga tawassuli da na yi da wannan annabin, ku ga idanuna da suka dawo. Take idanunsa suka buɗe. Sannan sai ya tura wannan yaran nasa, almajiransa da 'ya'yansa, ya ce ku je, daman al'ada ne na fatake idan suka zo ba cikin gari suke zama ba, bayan gari suke zauna. Da wannan fataken suka zo suka zauna bayan gari, sai ya tura wannan yaran nasa ya ce ku je ku duba, akwai wata bishiya busasshiya. Wannan bishiya tun Annabi Isa take a bushe, tun kafin Annabi Isa take bushe, kuma ya ce dukkanin annabawa suna zama a wannan ƙarƙashin wannan bishiyar, bushe take katako. Ya ce idan kuka ga ya zauna a gindin bishiyar nan ta yi ganye, to shi ne. Akwai rijiya gefen ta, ruwan ta bai da daɗi, in ko ga ya tashi ya ji ya sha ruwan rijiyar nan, to shi ne. Ɗalibansa suka fito suna CID yaya zai faru, sai ga fatake sun zo suka zauna a bayan gari. Suna zauna a bayan gari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai ya ta sama wannan busasshiyan kututturun dabinon ya kututturun iccen ya zauna a ƙarƙashin sa. Annabi yana zama wannan iccen take zamo kore, take ganye, take rasu, take 'ya'ya. Sannan bayan ɗan lokaci ya tashi wannan rijiyar da ba ta da ruwa mai ruwanta mara daɗi, ya je tofa yawunsa mai albarka, sannan ya sha wannan ruwan. Wannan ɗaliban sai suka ruga suka faɗa ma wannan malamin nasu, suka ce duk abin da ka faɗa ya yiwu, wannan bishiyar ta yi ganye. Ya ce to wannan bishiyar tun Annabi Isa a bushe take, kuma dukkanin annaba suna zama a ƙarƙashin wannan bishiyar. To wasu malaman tarihi suna cewa tun daga wannan lokacin sai na Abubakar ya ƙara aminta da Annabi, don haka lokacin da Annabi ya fara kira shine ya fara shigan farko, saboda sun yi tafiya ya ga mu'ujizoji ga Annabi tun yana shekara 24. Sannan da suka je suka faɗa masa, sai ya yi tattali, ya ta yanka raƙuma, ya ta yanka ƙananan dabbobi, abinci kala-kala ya yi na shirya maulidin wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama wannan abincin, sai da yake ya tsufa bai da ƙarfi, ya turo wannan ɗaliban nasa ya ce ku je ku ce ma wannan annabin, ku ce dan Allah, dan iyayensa, dan babansa Annabi Ibrahim, dan Ismail, dan Ishaq, dan iyayensa ya taimaka ya zo ya ci wannan abincin. Sai ya ce musu za ku same shi ya fi kowa kyau kuma shine gaban al'umma, tunda shi ya san waye annabi. Ashe can makiyansa ba za su bari ya shiga gaba irin su Aba Jahali. Shi tunda wannan malami ya san darajar shi, ya san shi a garinsa shine gaba saboda darajarsa, to ya san annabi ya fi shi daraja a al'ummarsa, shi ma shine a gaba. Sai ce za ku same shi shine gaba kuma ya fi kowa kyau. Wannan ɗaliban suna zuwa sai suka samu Aba Jahali tawagar farko, shi kuma annabi ya zaga baya wurin. Suna duba Aba Jahali shine kan gaba a tawagarsa. Ana zaune Allah dan annabi dan babanka annabi Ibrahim da ya ji an ambaci su Ibrahim su Ismail, ya san ba shi ba ne, ya san annabi baya wurin. Aba Jahal saboda ya nuna waye ne a cikin mutane hegayya ya ce al'umma ku zo in nuna muku daraja ta garin Makka da wajen Makka. Ga wannan malamin ya yanka raƙuma, ya yanka dabbobi akan jin yana ta takama. Wannan malamin ya babba su abinci, ana cikin cin wannan abincin ya ɗauko Injila yana karanta. Ya karanci sufar kan annabi yadda gashin ya rabu, yana duba na Aba Jahal sai ga ya murɗe yayi sama. Yace kai ba haka ba. Sannan ya san idanun annabi da idanun Aba Jahal jajaye kamar na jan maciji, yace kai ba haka ba ne. Sannan ya karanci cewa wayan annabi mulmulalle ne, ya ɗan yi tsayi ba sosai ba, sai ganin Aba Jahal da kusashe yayi faɗi, yace ba haka ba ne. Yace a cikin ku ba wanda kuka bari, dukkanin ku kun zo ne daga cikin mu maraya wanda yake an sufare shi ijar, an ɗauko ijar ɗinsa, ma'ana an ɗauko hayarsa, wata mace daga cikin mu ta ɗauko hayarsa kuma maraya ne. Hamza ya ce yaya kake muzantar da shi, da darajarsa da falalarsa da ɗaukakarsa kake muzantar da shi? Sannan a nan wurin ma Hamza ya shaƙe shi da maɓa. Hamza yake ce masa menene ka sani a wannan yaron, wannan annabin da kake faɗa? Yace na karanta siffofinsa ne a cikin Attaura. Hamza ya ce, Abbas ya ce to ka karanta min siffofinsa. Ya dinga karanta siffofinsa, ya ce to wannan mai wannan siffa yana ƙarƙashin bishiyar can, mu je ka gan shi. Suka tashi da wannan dai duk da bai iya tafiya aka rirriƙe shi da sanda da ya isa har wannan ƙarƙashin bishiyar. Da za a taho Aba Jahal mal'un, abin da ya ce suka cewa zai tsare muna kayan mu. Aba Jahal ya ce mu ba Muhammadu dan yafi kowa amintuwa, shi amintacce ne. Kaga kar aje da shi ya ci abinci, wanda ya ta tsare kaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare kaya. Yace alhamdulillah, ce ai karamci ne, kamar dukiya irin wannan a ce ni ne jagoranta, ai karamci ne a ce duk zan tsare ta. Sannan da suka je wurin cin abinci, wannan dattijon da ya zo yana zuwa tare da Abbas, suna zuwa ƙarƙashin wannan bishiyar sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna ido huɗu da Annabi, sai Annabi ya miƙe tsaye. Wannan bai hudan sai ce assalamu alaikum ya fata, ya masa sallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum salam ya Fulaiku bin Yunan bin Abdus Salim. Wannan mutumin sai ya mamaki, ya ce waye ya faɗa maka sunana, ya faɗa maka sunan mahaifina, ya faɗa maka sunan kakana? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa wanda ya faɗa maka siffofina shine ya faɗa man sunanka. Wannan mutumin sai ya faɗi ya yi ma Annabi sujjada, ya dingilla asad duga dugin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ƙasa ya kai goshinsa yana lasar duga duginsa saboda murna. Ya ce to wannan abincin fa da na dafa duk dan kai na dafa shi, wannan walimar taka ce, walimar ka ce na yi, saboda haka dan Allah ka je gidana ka ci abinci zan in samu albarkacinka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to yanzu ya za a yi in tafi, ga dukiyar al'umma an ban tsaro. Wannan bai Yahudan ya ce wannan dukiyar ina da biyunta ko ukunta, dukiyar da Allah ban yayi biyunta ko uku da za ta bata duk zan biya, amma ka je ka ci abinci a gidana, na ɗau alƙawalin zan biya dukiyar da duk ta bata. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi shi. Suna tafiya gidan wannan bawan Allah, dukkanin al'umma sama da mutum 500 a cikin wannan gidan, duk he da suka miƙe tsaye aka yi ma annabi wani ɗan dakali ya ɗan yi tudu shine sama ga kowa, he da annabi ya zauna sannan har Aba Jahal sannan suka zauna. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wancan ya ɗauko Injila yana karanta siffofinsa, yana jin daɗi, yana kuka, yana rungumar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Annabi ina son ka sani cikin wanda zaka ce ta a ranar alkiyama. Wannan bai Yahudan ya ce alhamdulillah. Ya ce rayuwarsa ta gama jin daɗin ƙarshen rayuwarsa, ya ga annabin ƙarshen zamani, ya ga fiyayyen halitta, ya ga fiyayye daga cikin annabawa. Sannan bayan al'umma sun fita Aba Jahali buɗe bakinsa ya ce in dai dan Muhammadu ne wannan abincin ba zai zauna a cikina ba. Ya danna hannunsa ya amayar abin da ya ci, saboda yana baƙin ciki da a yi ma annabi maulidi ya ci abincin. An yi ma annabi azuma, walima ce dan shi aka dafa, an dafa dan shi. Aba Jahal ya danna hannunsa a baki ya amayar. To duk wanda kaje yana kushe abincin maulidi yana sunna ce ta Aba Jahali, da mun ba sa cin abincin maulidi. Murna da haihuwar annabi ba Yahude ya yanka raƙuma, ya yanka tumaki, ya yanka shanu, ya yi abincin da ba a taɓa yin irinsa ba, ya gayyaci sama da mutum 500 sun ci daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sannan da al'ummar duka suka tafi. Wannan bai Yahudan sai ya kiro Maisarata, ya kiro Abbas, ya kira Hamza. Yake ce musu wannan garin da za ku je akwai tarin Yahuda, ina tsoron Yahuda wannan su gane siffarsa za su iya cutar da shi. Amma abin da nake so da shi ku bashi kulawa. Su Aba Jahal suka yi sauri, suka yi tafiyar sauri, suka je duk suka tsaya bakin garin Sham, ƙasar Sham, Basra, suka sai da kayansu. Sannan Larabawan da suka je da kayansu suka ce yau ga annabi ya yi kwantai, kowa ya sai da ga dukiyar Khadija bata kare ba. Murnar da yake yi tunda dukiyar Khadija bata kare ba, to in aka je Khadija za ta yi bakin ciki, ba za ta sake sanya annabi a cikin dukiyarta ba. Washe gari sai ga masaya sun zo. Masayan nan da suka zo ba a taɓa sayan kaya masu daraja ba kamar irin na Khadija. Su Aba Jahal lunkin da suka samu an lunka ma annabi sau 20 akan lunkin da su Aba Jahal suka samu. Kaɗan daga cikin ribar da Khadija ta samu a cikin wannan tafiyar, malamai suka ce ta samu uƙiya na jar zinare uƙiya 1000, farar zinare uƙiya 1000, anbar uƙiya 1000, sai ibrar yasmin mulawwan uƙiya 1,000,000. Sannan akwai marjani shi ma uƙiya 1000. To wa'annan dukkanin su ribar da aka samu ne kaɗan, kuma aka ce sauran dukiyar ma ribar ba za ta iya faɗuwa ba. Wannan kaɗan ne wanda malaman tarihi suka cikanto. Tunda kaga jar zinare uƙiya 1000, farar azurfa uƙiya 1000, ambar uƙiya 1000, sai marjani uƙiya 1000, sai ibrar yasmin mulawwan uƙiya 1,000,000 wanda aka samu. Kaga wannan riba da aka samu, halattacciyar riba ko tsaftatacciyar riba, yanda Hausa suke cewa an samu ƙazamar riba ko, to wannan ba ƙazamar bace, tsaftatacciyar riba aka samu. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka sai da wannan kayan ba abin da ya masa saura sai raƙumi ɗaya, shi ma kayan miya ne ya ɗauka. Akwai wani malamin Yahudu da ke cikin wannan garin, ya karanci siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya gani sai ya gane lalle shi ne wannan. Sai ya tara al'umma sai ya ce to wannan fa shine zai karya addinin ku, shi zai mai da matan ku zawarin ne, shi zai mai da ƴaƴan ku marayu, shi zai mai da ku baya. Wannan sai kun taimaka man wurin kashe shi. Suka ce za mu taimaka ma. Ya ce na san hikimar da zan yi kashe shi. Wannan bai hudan ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ne wannan raƙumin? Ya ce ya saye shi dirhami 500. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai dirhami 500 ya ce ya saya, ko tai bai ba, saboda shi abin da yake so ya samu. Ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma da sharadi, na sayi wannan raƙumin ba zan iya baka kuɗin anan ba, kuɗin yana gida. Ina son mu je da kai ka ja wannan raƙumin, dan ku mutanen harami ne, kuna da albarka, ku mutanen harami, ina son ku je gidana ku ci abincin gidana in samu albarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je. Ana zuwa yadda aka tada wannan raƙumin, Annabi ya ja raƙumin ana tafiya, sai da aka zo kusa da shiga gidansa sai ya ce dan dakata an yi ma mutanen gidan magana. Yana zuwa da ya kira matarsa yake ce mata wannan mutume da muke tare da shi fa, ki san cewa shi zai mai da ku zawarin ne, shi zai mai da addinin ku kufai, shi zai mai da 'ya'yanku marayi, dan haka ki taimaka mu kashe shi, amma sai kin sa taimakon ki. Ta ce wani irin taimako zan sa a kashe mutum, wani irin taimako ne na wani mace? Ya ce akwai daman suna da gida bene. Ya ce ki hau saman bene zan kira shi mu je, in muka ci abinci na ba da ki kansa dai na san shi kenan an wuce wurin. Ta ce to za ta yi. Da ya shiga tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aka gama aka bashi kuɗin sa, yana fitowa da dutsen ta a hannu. Ta daga dutsen, Annabi ya zo fita, sai mala'ika ya bugi hannunta, akwai 'ya'yanta suna kwance ƙarƙashin benen, dutsen ya faɗo duka ya kashe 'ya'ya. Wannan bai hudan sai mai sai kururuwa, ya daga murya sama yana neman danginsa su zo su taimaka masa akan ga wannan bakon ya zo ya ci abinci a gidansa kuma ya kashe masa 'ya'ya. To a nan ne cikin wannan Yahudawan sai da aka samu mayaka zarata mutum 300 suka fito da makamai. Lokacin Hamza yana saurayi majiyi ƙarfi, takobi guda biyu ya ɗauka ƙira Hindi ya rataya da mashinsa. Shi kaɗai sai da ya kaɗa mutum 300. Yahudawan nan mutum 300 Hamza shi kaɗai ya karkaɗa su tun daga bakin gari da ya shigar da su a cikin gari. Sannan Yahudawan suka ga wannan ko guda ɗayan su ne ga abin da ya fa idan wa'ancan za su shigo ba san me za a musu ba.
Sai manya daga cikinsu masu hankali suka ce, to yanzu abin da za a yi, sai suka kira sulhu, a zo a yi sulhu. Tunda dai mun ga wannan abun ba zai ba, a zo a yi sulhu. Sai aka zauna akan sulhun. Abin da suke faɗa, suka ce, kun ga wannan mutumin, ku ba mu shi mu kashe shi kawai a wuce wurin, saboda shi zai karya muku kuma addinin ku da kuke na bautar gumakan ku a Ka'aba, zai rusa muku Ka'abar ku, ya canza muku addini. Mu ma ba zai bar mu ba, dan haka tunda zai zama fitina tsakanin mu da ku, ku ba mu shi mu kashe shi. Sannan sai dai Hamza radiyallahu anhu ya miƙe ya ce, farin watan mu, tauraruwar mu, shugaban mu, jagoran mu, amintaccen mu, ya ce wallahi in duk za mu kare ba za mu ba ku shi ba. Yahuda da suka yanke ƙaunar cewa dai ba za a sallamar da annabi a hannunsu ba, sai suka yi shirin yaƙi. To anan ne da aka yi wannan karon battan, anan ne aka ci ganima mai tarin yawa, aka kashe su kisa mai tarin yawa Yahuda. Sannan sai aka gangamo kaya, dama an sai da kaya ba abin da ya ga ganimar da aka ci na wanda aka kashe wannan Yahuda, ga kasuwar da aka ci, ribar da aka samu ta yi yawa a wannan tafiya. Daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa akwai wani kwari da yake bakin garin Makka, aka taru a wannan wurin. To dama an zo wannan wurin, kowa zai tura na aikansa, kowanne daga cikin jama'a sai tura na aika, ce ku je gida ku faɗa na dawo kuma na ci riba ba ƙaramar riba. Sannan Maisarata bin Hajjaj, Maisarata yaron Khadija, ya tara wannan al'umma, ya ce dukkanin ku ba wanda bai taɓa tafiya sau ɗaya ko sau biyu ba, kowannen ku ko dai ya tafi sau ɗaya ko ya tafi sau biyu, amma wane ne ya taɓa samun riba kamar irin wannan ribar? Wane ne ya taɓa samun ribar da ta kai kalar wannan ribar? Suka ce babu. Ya ce to abin da nake so, ku tattaro hadaya, kyauta. Dan shi annabi ba a cin sadaka tun a wannan lokacin, tun da ba a cin sadaka har ya zama annabi, sai dai kyauta. Ku tattaro kyauta mu ba wannan Muhammadu, saboda darajarsa muka samu wannan ribar. Dukkaninsu suka tattaro kyauta, aka kama mai sarata aka ajiye masa. To wannan tafiya da aka yi, Nana Khadija ta samu riba mai tarin yawa. Bayan dawowarsu a garin Makka, ya ta san gidan Khadija, abin da ya ƙara ɗaukar shauƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan Nanan Khadija, ta ga gahiya yana tahiya, giragizai suna masa inuwa, girgije yana tafi kai gare shi har sai da ya shiga gidan Khadija. To bayan dawowa daga wannan tafiya da wata 2 da kwana 25, sai aka bijiro da aurensa da Sayyida Khadija radiyallahu anha. Wannan shine tafiyar da suka yi zuwa Sham, wadda ta ɗauki yanki yanki, akwai wasu da muka ɗan tsatsallake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja da yawa. Sannan akwai lokacin da ana tonon Khandaq. Ita wannan Khandaq tono ne ake yi lokacin da aka yi yaƙin Uhud, sahabbai suka samu jarabawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sahabbansa, ya ce to yanzu ya za a yi? Sai akwai wani da ake kiran shi Salman al-Farisi, sai ya ce su a garin su idan makiya suka fi ƙarfin su, suna yin taro, ba za su iya shiga da doki, doki ba zai iya shiga wannan rami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan shawara. Da ya ɗauki wannan shawara, aka tashi ana ta tono, aka kewaye garin Madina da rami. A wannan tonon da aka yi, akwai ranar farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su samu sallah la'asar ba har sai da rana ta faɗi. To shine wannan lokacin aka dawo ma Annabi da rana. Daman so uku ana dawo masa da rana. Wannan lokacin tonon Khandaq, rana ta faɗi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma rana ta dawo, an umarce ta, shi ma an umarce sa, dan haka ta dawo har su yi la'asar ta faɗi, da rana ta dawo bayan su yi la'asar ta sake faɗuwa. Sannan sai riƙe rana na biyu da aka yi masa, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan cinyar sai dai Ali yana kwanci, sai dai Ali bai samu yayi sallah ba har rana ta faɗi. Annabi lokacin da ya farka yake cewa, ya Ali, kai sallah? Yace ban samu na yi sallah. Shi kuma Ali kada ya motsa Annabi ya farka, yana ma Annabi biyayya. Sannan sai ya ce ma rana, ke umurta ki aka yi, dan haka shi ma Ali yana kan umarni, dan haka ki dawo har sai Ali ya yi sallah sannan ki koma. Asma'u yar Abubakar take cewa suna ganin rana ta dawo kamar kibiya ta tsaya daidai wurin lokacin la'asar, sai da Ali ya yi sallar la'asar rana ta sake koma kamar kibiya ta fada. Sannan sai riƙe rana na uku, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga lokacin da ya Isra'i da Miraj, yake faɗa ma Laraba Makka cewa ai na je Kudus, har yake kwatanta musu yanda Kudus ɗin yake. Yake ce musu har ma fata iraƙuman ku suna tafe wanda suke zuwa kasuwanci Sham, na ma wuto su. Suka ce to tunda ka wuto raƙuman mu, yaushe za su shigo garin Makka? Tunda har ka tabbatar da cewa ka wuto raƙuman mu a hanya, yaushe ne za su shigo garin Makka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ranar Laraba. To shine ranar Laraba har rana ta faɗi.
Ashe da suka zo, abin da ya hana su shigo sun tsaya kiwo ne, bancin da suka tsaya kiwo da za su shigo da wuri. Sai suka ce wa Muhammadu ya faɗi magana da bata yi ba, ya ce ranar Laraba, ga ranar Laraba har rana ta faɗi dabbobi ba su shigo ba. To anan ne ranar da ta dawo baya dabbobin nan suka shigo, saboda a kore ƙaryar Annabi, kar a sa cewa ya yi ƙarya, sannan wannan rana ta sake koma ta faɗi. To a wannan tono na Khandaq, ana cikin tonon Khandaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yunwa ya ɗauki dutse ya ɗamfara a jikinsa. Akwai Jabir bin Abdullah. Jabir ya ce suna cikin wannan tonon Khandaq, sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga muryar shi ta yi sanyi, ya ga yanayinsa kamar yunwa ne a jikinsa. Sai Jabir bin Abdullahi ya ce, ya Rasulullah, ka yi man izinin tafi gida. Farko dai da ya zo akan wani dutse ne ya gagare su, suka kira shi, da ya zo dutsen nan ya ɗaga guduma yana buga ma dutsen, sai dutsen ya zamo gari. Sannan sai Jabir bin Abdullahi yake cewa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaman izini in tafi gida. Jama'a suna ta tonon wannan Khandaq, ana tono saboda a kewaye Madina da tono kada makiya su shigo. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Jabir, na maka izini ka tafi gida. Yana zuwa sai ya samu matarsa, yake cewa akwai abinci a gidan nan? Saboda na ga yanayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar akwai yunwa a jikinsa, kuma gashi ana ta wannan tonon. Ta ce akwai kwano ɗaya na alkama, sannan akwai wata karamar akuya da take zagaya cikin gida. Sai Jabir ya yanka wannan akuyar, wannan alkaman aka nike ta ta zamo gari, sai aka maida ta kullu ana yin masa. Ya zo an ɗora abincin akan tukunya, sai ya zo don ya faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shirya su tafi su ci wannan abincin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sirranta masa, ya ce ka zo da kai da mutum ɗaya ko biyu, ku zo ga abinci na haɗa muku. Ya ce ya kai kwano ɗaya, kuma da akuya ta kai yar karamar akuya dai yar bur. Annabi ya yi kuwa ga mutanen Khandaq, a watar waya mutum 1000, a watar waya 500,000. Mutanen Khandaq Annabi ya kira su gabaki ɗaya akan kwano ɗaya na alkama. Sannan ya ce ma Jabir, ka gaya mu mai ɗan har sai na zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je ya tofa yawunsa mai albarka a cikin wannan kullun, ya tofa yawunsa mai albarka a cikin wannan naman. Wala dukkanin wa'annan mutanen da ke Khandaq da suka zo gidan Jabir suka ci abinci suka bar wannan abinci, saboda yawun Annabi ya shiga wannan abinci. Ina masu cewa mutum ne irin su? Idan mutum ne irin ka, ka tofa yawo a cikin abincin gidanka ka kira mutum biyar ka gani. Ya tofa yawunsa mai albarka, mutum 500,000 suka ci kwano ɗaya na alkama, 500,000 suka ci akuya, ‘yar ƙaramar akuya. Ka duba gani. Jabir ya ce da mutanen suka gama cin abincin, da ya duba ya ga abincin nan, kwanon nan wai ƙara shi ne aka yi ko rage shi aka yi ma bai gane ba, yanda yake hakan nan yake. Ka duba ka ga wani sahabi nan ma, hadisin Jabir bin Abdullahi ya kawo hadisin. Ya ce wani ne awo ya dame shi, awo ya dame shi, bai da abin da zai ci da gidansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki rabin mudu na alkama sai ya miƙa masa. Ya ce ga wannan rabin mudu na alkama, ka je ka riƙa ci a gidanka. Ya ce wannan rabin mudu na alkama shine yake ci da kansa, yake ci da matarsa, yake ci da baƙon wanda ya zo gidansa da wannan rabin mudu na alkama. Ya ce wallahi bai ƙare ba har sai da ya auna shi. Wanda ya ishe shi ko ba zai ishe shi ba, amma da bai auna shi ba. Ka duba hadisin Aisha radiyallahu anha, tace da Annabi ya wafati, dan abin da ya bar mata a cikin dan jakarta shi take ci, abin bai kare ba har sai da ta auna. Idan Annabi ya ɗauki damƙa ya miƙa maka, wannan damƙa ita za ka riƙa ci har sai rayuwarka ta ƙare, bai ƙare ba. Ka dibi tarihin Abu Hurairah, ya ce an taɓa tafiya wani yaƙi, sojoji sama da mutum 10,000, abinci ya yanke musu. Da abinci ya yanke musu, Aba Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa bargo, ya ce duk wanda yake da ɗan abu ko yaya yake jefa shi akan bargon nan za a yi addu'a. Da aka jajjefa da binnan akan bargon, Annabi ya musu addu'a, ya ce dukkanin sojojin da ke wurin kowa he da ya ci ya ƙoshi har ya cika jakarsa ya guzuri da shi. Aba Hurairah ya ce Annabi ya damƙa ya sanya ma a cikin jakata. Da ya sanya ma a cikin jakata, ya ce shi nake ce har Annabi ya koyi hijira ne. Shekararsa 3 tare da Annabi, Annabi ya bar duniya. Ya ce shi nake ce har Annabi ya wafati.
Sannan Abubakar ya yi shekara 2 akan kalifanci har da 'yan watanni. Ya ce shi nike ce har Abubakar shi ma ya yi wafati. Kaga ga shekarun da Annabi suka yi da Aba Huraira, wanda ya bashi damƙa ɗaya ta dabino, Annabi ya damƙo da hannunsa ya sa cikin jakar Aba Huraira, ita yake ci Annabi har ya bar duniya. Ita yake ci har Abubakar ya bar duniya, bai auna ba. Kawai ci yake ba au. Abubakar shekararsa 2 da watanni. Sannan sai na Umar ya hau ya yi shekara 10 da watanni, ya ce shi nake ce har Umar ya hau ya yi shekara 10. Ga shekarun Annabi can biyu, gana Abubakar 2 da watanni, kaga shekara 4, gana sai na Umar shekara 10, kaga 14 yana cin wannan abinci. Damka ɗaya a hannu, albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi nake ce har, ya ce har sai lokacin da aka kashe Sayyidi Usman, a wannan lokacin ya ce wannan abincin ya ƙare, shi ma sanadin aunawa. Ka duba ka ga damƙa ɗaya ta hannu, Annabi ya yi damƙa ɗaya ya ba Aba Huraira, ya yi shekara kusan 30 yana cin wannan damƙar ɗaya da aka bashi ta hannu. Wannan rahama ne da daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har mutum zai ce wai Annabi mutum ne irinsa. Annabin da baya tsallaka rami baka san da wannan ba? Annabin da baya da inuwa baka san da wannan ba? Annabin da in ya zagaya ya tsuguna abin da yake fitowa jikinsa ƙasa ma tana kwaɗayin wannan abun. Sai da Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana zagaya amma ba ma ganin abin da kake fitarwa, kana zagaya ban ɗaki ba ma ganin komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, ai ƙasa tana neman abun ita ma haɗewa take, ƙasa shauki take ga abin da zai fito jikin annaba. Ya za a yi ƙasa ta bar muku? Annabin da ƙasa take neman abin da zai fito a jikinsa, har ka ce mutum ne irinka? Wannan kuskure ne da rashin fahimta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da Aba Huraira radiyallahu anhu yake cewa wata rana yana kwance gefen masallaci, yana kwance yunwa ta dame shi. Yace saboda yunwa har ya zamo kamar somamme, wasu suna ganin sa ma kamar ya haukace saboda tsananin yunwa. Wannan mutum ya wuce ya gansa, wannan mutum ya wuce ya gansa. Yace a lokacin sai na Abubakar ya zo ya wuce, ya kalle shi bai ce masa komai ba. Sai na Umar ya zo ya wuce, ya kalle shi bai ce masa komai ba. Yace sannan sai ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa. Abin da ya faɗa masa sai ya ce ya Aba Hirra, sai ya ce labbaika wa sa'adaika. Daman karbawa ta manya, labbaika wa sa'adaika. Idan Annabi ya kira ka ba ya karɓa za ka wa irin ta sauran al'umma, a sai ka ƙara girmama shi. Yanzu in sarkin garin ka ya kira ku, in sarkin garin ku ya kira ka, ai zaka ce ranka ya daɗe ko? Sunan sa ma ba za ka iya kira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kira Aba Hurairah sai ya ce labbaika wa sa'adaika, ya ce alhiq ya Aba Hurairah. Sannan Aba Hurairah ya tashi ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da suka je sai aka samu akwai wani ɗan kofi wanda bai wuce mutum ya yi kurɓa ɗaya ya shanye wannan kofin ba. An kawo shi, akwai nono a cikin wannan kofin. Aba Hurairah da ya ga wannan kofin da aka kawo, sai a zuciyarsa yake cewa ina ma a ɗauko wannan kofin a miƙa masa ya shanye ya samu ƙarfin jiki mana, a tunaninsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aba Hurairah, ya ce labbaika wa sa'adaika, ya ce ka je ka kira man ahalis suffa. Dama a cikin ahalis suffa Aba Hurairah shine jagoransu, shine shugabansu. Su shi Annabi ya naɗa jagoranci a cikin ahalis suffa. Ya ce ka je ka kira man ahalis suffa. Da Aba Hurairah ya je, ya ce ina son in nuna masa cewa a bani in shanye in samu ƙarfin jiki saboda halin da nake ciki. Kuma ya ce babu hali zan yi ma Allah da manzonsa biyayya, dole sai na yi ma Annabi biyayya, ba zan iya kin tafiya ba. Aba Hurairah ya ce haka na tashi na tafi. Su kuma ahalin suffan nan mutum 400 ne, mutum 400 ne wanda ahalin suffa. Aba Hurairah shine jagoransu. Duk da dai akwai ruwaya da ake cewa su 70 ne, amma na mutum 400 ya fi yawa. Wannan kofin, idan aka ɗauki wannan kofin aka ba su suka shanye, ni wani hali zan shiga? Ya ce tunanin da nake yake cikin zuciya ta kenan. Ina ta tunanin idan har suka shanye ni wani hali zan shiga. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga halin da Aba Hurairah yake ciki, sai ya ki fara da Aba Hurairah, sai ya fara da su ahli sufan. Yace Aba Hirra, yace labbaika wa sa'alaika, yace ka ɗauka ka miƙa musu. Haka zai ɗauka ya miƙa ma ɗaya, Ya riƙe wannan kofin ya sha ya sha har sai ya ce ya ishe shi, ya dawo ma Aba Hurairah da kofin. Ya sake ɗauka miƙa ma ɗaya, ya sha ya sha har sai ya ce ya ishe shi, sannan ya sake ɗauko kofin ya dawo masa da shi. Haka yake ba wa annan mutanen har sai da mutum 400 suka sha wannan kofi ɗaya na nono, dukkaninsu kuma kofin ya ishe su. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Hirra, Aba Hurairah ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Ya ce a yanzu ba wanda ya rage da gani sai kai ya Aba Hirra. Ya ce da gani sai kai. Ya ce zauna ka sha. Aba Hurairah ya zauna ya sha ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙara. Ya sake sha ya sake sha, ya ce ka sake ƙarawa. Aba Hurairah ya ce wallazi ba a saka bil haq. Ya ce wallahi babu wurin da zan sake sanya wani nono a ciki na cika. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan kofin, ya yi Allah godiya sannan ya sha. Aba Hurairah ya ce ya ga abin mamaki ga wannan ɗan kofin wanda zai iya shanye shi a zuƙa guda, yau ga mutum 400 sun sha wannan kofin, kuma kofin wannan nonon bai ƙare ba. Wannan falala ne. Ka duba ka ga abincin da wannan mai masaukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aba Ayyub al-Ansar ya taɓa dafa ya su, ya ce ya Rasulullah, ka zo da kai da sai dai Abubakar na dafa muku abinci, ka zo ku ci wannan abincin da na dafa muku. Aba Ayyub al-Ansar ya ce abincin na mutum biyu ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tofa yawunsa mai albarka a cikin abincin, ya ce ya Aba Ayyuba, ya ce na'am, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Ya ce ka je ka ɗauko man mutane 30 daga cikin mutanen Madina wanda suke maɗaukaka. Ya tashi ya nemo mutum 30 suka shigo suka ci wannan abincin bai ƙare ba. Ya ce ya Aba Ayuba, ya ce labbaika wa sa'adaika, ya ce ka sake zuwa ka nemo man mutane 60. Aka sake zuwa aka nemo mutum 60 suka shigo suka ci wannan abincin. Ya sake tura shi ya ce ka nemo man 70. Ya sake nemo mutum 70 suka zo suka ci wannan abincin bai ƙare ba. Ka duba ka ga abincin mutum biyu, saboda yawu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tofa yawunsa mai albarka, mutum 30 suka shigo suka ci, suka fita. Mutum 60 suka shigo suka ci, suka fita. Mutum 70 suka shigo suka ce wannan abincin suka fita, saboda albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kai ga wannan matsayin, ai albarkarsa ta fi ƙarfin baki ya faɗe ta, ko kuma wai wani mai rubutu ya rubuta adadin wai albarka da mu'ujizozi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda kowane annabi mu'jizarsa za ta iya yankiya. Yanzu idan aka ce ka nemi mu'jizar wani annabi guda ɗaya, an haɗa ka da aiki. Amma mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce har ƙarshen duniya, shine Alqur'ani. Saboda Allah shi ya ce zai tsare Alqur'ani. Nahnu nazzalna dhikra inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan ita ce mu'jiza mafi girma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba dai abincin nan wanda Aba Huraira ya kai ga mutum ɗaya ne zai shanye wannan abincin ga al'ada, amma yau ga mutum 400 sun ci wannan, sun sha wannan nonon, amma nonon bai kare ba. Sannan akwai hadisin Talha. Wannan hadisi Anas bin Malik ya kawo wannan hadisin. Anas bin Malik ya kawo wannan hadisin. Shi Anas daman mahaifiyarsa Talha yana aure da ita, saboda babansa ya yi wafat. Talha shine yake riƙe da shi. To sai Talha abinda da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa, sai ya ji muryar shi ta yi nauyi. Da ya ga muryar Annabi ta yi nauyi, sai yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa he kira Anas. Akwai sai ya ɗaga rigar Anas bin Malik sai ya sanya masa ƙasa riga, ce ka ɓoye. In ka je ka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka miƙa masa saboda ya ɗan ci ya samu ƙarfin jikinsa. Anas bin Malik ya ce da ya zo sai ya tsaya a kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana tsayawa Annabi sai ya gane menene. Ya ce Aba Talha ya aiko ka? Sai Anas ya ce na'am. Ya ce abinci ne? Anas ya ce na'am. Su kuma sun yi ne akan karamcin abincin wanda aka kawo shi a sirrance. Ka san shi annabin kyauta ne. Ya ce to ka je muna zuwa. Da Anas ya tafi ya faɗa ma Aba Talha cewa ai Annabi ga hinan yana zuwa, ce aka yi ka kira shi, wannan abincin ya za a ishe shi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan Aba Talha, wannan wainar 'yan karyayyin masan guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi musu miya, aka kakkarya su, aka zuba musu miya, ya sa yawunsa mai albarka. Mutum 70 da suke farfajiyarsa suke ci masa guda biyu har suka rage. Mutum 70, masa guda biyu, mutum 70 suka ci masa guda biyu har suka rage. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya taba, abin zai albarka. Ka duba lokacin da aka kai shi gun Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya ta ce duk yanda ta sa abinci, duk yanda ta ibi abinci ta sanya a gidanta, ko ƙwaya ɗaya ta sanya shi zai zamo abincinsu, to ta ce sai ya ishe su. Ta ce bata taɓa sanya wani abinci ba face wannan abincin ya wadaci gidan gabaki ɗayansa, saboda albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ka duba garin su Halimatu Sa'adiyan, a lokacin da ya shiga garin, ai da suna fama da fari ko? Suna da fari shekara 3 ba ruwa, dabbobinsu sun bushe, ciyawunsu sun bushe, bishiyoyinsu sun bushe. Daga shigarsa wannan garin, dabbobin ba dabbar da bata haihu ba. A wannan lokacin a nuna musu mu'ujiza da albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin babu wata bishiya da bata fidda tsirai ba, bata fidda 'ya'ya ba. A wannan lokacin bishiyar da suka yi shekara 3 cikin mummunan fari. A hasali ma shine na Halimatu Sa'adiya ita saboda tsoron abin da zai faru da ita, shi kuma Aba Kafshatu mijin Halimatu Sa'adiya baya son a mai da Annabi saboda an samu saukin ci maka a gida. Ita kuma abin da yasa take so ta maida shi wurin kakansa saboda abubuwan da yake bijiro masa. Tana ganin kamar wai iska ne, shi kuma ba iska bane. To haka rahama ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɗaukaka da Allah ya bashi. Ka duba malamai wanda suke mutunta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka diba Imam Malik tarihinsa kaɗan, saboda sun san waye ne Annabi. Saboda sun san waye ne Annabi. Imam Malik idan yana karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik baya karatun hadisin Annabi daga tsaye. A hasali akwai lokacin da ya zo a garin Madina, ya tarar da ana karatun hadisi, ya duba wurin da zai zauna bai samu ba, sai ya tafiyarsa kawai. Tafiya yi. Sai malamin bayan an tashi daga karatun yake tambayar sa, ya Maliku, yaya ana karatu kuma daidai ku ne zai dace ku zauna, yau ga ka tafi? Yace dole ne in wuce, saboda hadisin Annabi ake bayarwa kuma ba wurin da zan zauna, kuma ni ba zan karɓi hadisi daga tsaye ba. Ka duba ka ga mutunta hadisi ne ba zai karɓe shi daga tsaye ba saboda mutunta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu wai mai wannan hadisin shine abun walakantarwa. Mai wannan hadisin shi fa ba wai annabin ba, hadisin sa ba zai karɓe shi yana tsaye ba. Wannan rashin ladabi ne in ya karɓi hadisi daga tsaye. Amma kuma sai suka ruwaito cewa wai Annabi ya yi fitsari daga tsaye a cikin Sahih Bukhari, hadisi na Khuzaimatul Yaman. Yau ga Imam Malik ya ce ba zai karɓi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga tsaye ba. Sannan Imam Malik akwai lokacin da wani alkali ne daga tsaye ya tambayi Imam Malik ya ce ba ni hadisin Annabi. Annabi sai ya umarci cewa a ɗaure wannan alƙalin, a kai shi kurkuku a ɗaure shi. Aka ce alƙali ne, ya ce ai shi fi cancanta da ya shiga kurkuku tun da ya san shari'a, ya san doka. Sabida babu ladabi ka tambayi hadisin Annabi baka zauna ba. Wannan alƙali haka Imam Malik ya sa aka ɗaure shi. Sannan akwai wani a Madina shi ma daga tsaye tambayi Imam Malik hadisi na Annabi. Imam Malik ya ce a masa bulala 20. Bayan an zana shi bulala 20 na hukuncin ya zai tambayi hadisin Annabi daga tsaye, an yi mai bulala 20, sai ya bashi hadisi 20, ya ce to wannan hadisi ga bulala 20, na baka hadisi 20. Sai wannan mutum ya ce ina ma a ƙara mai wata bulala 20, a ƙara mai wani hadisi 20, amma bai samu ba. Imam Malik saboda mutuntawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da ya ɗauko karatu a cikin ɗalibansa, yana cikin bada karatu, kunama da ta yi masa cizo 16. Cizo 16 ta masa, amma bai yanke wannan maganar ba sai da ya yi da sata. Ɗalibansa suka masa tambaya, me yasa kunama tana maka wannan cizo har cizo 16, amma baka yanke maganar ka ba har sai da ka yi da sa? Yace saboda maganar Annabi. Bana son ɗauko maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam in yanke masa magana, inda maganar bayan kakkiya ce haka ba zan yanke ta ba. To ka duba yadda suke mutunta shi. Akwai lokacin da Imam Malik ya wakilta wata ‘yarsa, duk lokacin da baƙi suka zo Shi Imam Malik zai tambaye su. Duk lokacin da baki suka zo, Imam Malik zai tambaye su cewa me suke nema. Suna neman fatawa ne na ya ba su ilimi ne, ko kuma suna neman hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Idan suka ce suna neman fatawa, to zai fito musu ya ba su wannan fatawa. Idan kuma har ya suka ce suna neman hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to zai ce su jira. Zai shiga wani wuri yayi wanka. Bayan yayi wanka, sannan ya ɗauko alkebbas sai ya sanya, ya kunna wuta, turaren ƙamshi, ya ɗauko wani gado nashi ya shimfiɗa, irin gadon nan na sojoji wanda ake kwanta. Ana turaren ƙamshi, ana turara wurin har sai an gama ba da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan wannan turaren ya yanki. Wannan Imam Malik kenan. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadisin sama ana ba da shi da ladabi ake, ana shigar da ladabi a ciki. Amma kamar wasu da suke nuna rashin ladabi ga sha'anin abin da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yana da tushe. Me ya tushen sa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai yana azumi. Hadisi ya inganta, yana yin azumi ranar Litinin, yana yin azumi ranar Alhamis. Sahabbai suka ce masa, sabida me yake yin Litinin yake yin azumin Alhamis? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yana yin wannan azumi na ranar Litinin saboda murna da haihuwarsa. Ya ce yana yin azumi ranar Alhamis saboda ranar ne ake ɗaga ayyukan bayi. To kaga tunda hasi zai yi azumi saboda murna da haihuwarsa, ai mu kuma ya cancance mu mu yi wannan murnar. Ita kuma murna kowa da kalan murnar da yake. Azumi yana daga cikin murna. Ka dafa abinci ka raba yana daga cikin murna. Dukkanin suna daga cikin murna. Saboda idan aka yi maka aihuwa, in ɗanka ya yi kwana 7, ai murna ne. Murna ne. Saboda neman tabarruki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole ne mu yi murna da samun da Allah ya ba mu shi. Ya ba mu shi ya zama rahama, babbar rahama a gare mu. Wanda Yahudawa suke yin maulidinsa, ba Yahuda yake dafa abinci yake ba mutane saboda maulidinsa. Su faɗi daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab abu wa aslahu wa bayyanu ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wannan ayar tana bayani ne akan malaman Yahuda da suke ɓoye sufa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda sufarsa dole ne ka faɗi siffofinsa kuma ka faɗi darajojinsa. Idan ka faɗi siffofinsa kuma ka faɗi darajojinsa. Sufarsa shine ka faɗi yaya yake, yaya ɗabi'arsa, yaya zamantakewarsa, yaya alkhairinsa, yaya haƙurinsa. To wannan dukkaninmu mun ɗauki wannan ne ko ba mu ɗauka ba? Ai Allah faɗa mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. To menene iswa? Mun ɗauki wannan koyin da shi muna yi ne ta janibin haƙuri? Ta janibin haƙuri mun ɗauki wannan haƙurin muna yi? Dole ne mu ɗauki wannan janibin haƙuri, mu ɗauki wannan janibin zamantakewa. Ka duba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta janibin haƙuri. Akwai lokacin da suna zaune tare da Saidi Umar radiyallahu anhu. Suna zaune da shi fa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani bai hude ana ce masa Zaidu dan Sa'anata. Wannan bai hudan da ya zo ya kama Annabi ya shaƙe masa wuya saboda yana bin sa bashi. Saidi Umar sai yake ce masa, me yasa ka aikata wannan? Har ya so ya far masa. Abinda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana dariya, ransa bai ɓace ba. Yake cewa, ya Umar, da ni da shi dukkan mu ba haka ya dace ka faɗa mana ba. Abin da ya dace ka faɗa mana, ni ka ce in yi kyakkyawan biyan bashi a duk lokacin da na ɗau bashi in yi kyakkyawan biya. Shi kuma ya yi kyakkyawan nema. Kada ya karɓi dukiyar mutum, ya yi kyakkyawan nema. Kada ya zo neman dukiyarsa a gun wanda ya ci bashinsa ya zo ya tsawwala masa. Ya ce to tsakaninmu da shi sauran kwana 3, alƙawalin da na yi zan bashi wannan kuɗin nashi. Kwana 3 ya rage. To abin da ya rage kwana 3 na menene za ka zo yanzu kana cewa ya ku Banu Hashim kuna da taurin bashi, ya ku Banu Hashim ba kwa son biyan bashi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci Sayyidina Umar ya ɗauki abinsa ya bashi, aka ƙara masa kwano 20 na alkama akan abin da yake bin Annabi.
Wannan shine yasa Zaidu dan Sa'anata ya musulunta, ya fita daga addinin Yahudu ya shiga addinin Musulunci. Wannan menene ya kawo wannan? Saboda kyakkyawan zamantakewa da haƙuri.